العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, daren da muke nazari a cikin ilmu ƙawa'idin lughal arabiyya, shine ake cewa nahawu. Kuma mun sha faɗar muhimmancinsa dangane da yadda muke ƙoƙarin fahimta ta abin da aka rubuta da harshen Larabci, wanda yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga wanda yake so ya fahimci harshen Larabci. Nahawu yana cikin manya-manyan darussa muhimmai, kamar yadda muka ce tasrifi, tasrif shi ma wani ɗaya ne daga ciki, domin kamar mu ce Hassan ne da Husaini tsakanin nahau da tasrif. Lallai nahawu shine Hassan, Husaini kuma shine tasrif. Littafai da yawa sukan gwamutsa su gaba ɗaya a littafi ɗaya, kamar yadda za ku gani a cikin Alfiya, ya ce ilimi na Larabci na nahawu da kuma tasrif a haɗe a littafi ɗaya, saboda ɗayan baya tafiya da kyau in bai samu ɗayan ba. In gane jama'a? To, darussan da muka yi a baya, mun yi nakira da ma'arifa. Ya ce nakiratun ƙabilu al-mu'assira aw waqi'a mawqi'a ma qad dhukira wa ghayruhu ma'rifatun ka hum wa dhi. Abinda ake cewa nakira qabilu al-mu'athira, abinda zai iya karɓar al kuma yayi tasiri. Banda al-Abbas, al-Abbas ya karɓi al. Da ka ce al-Abbas, da ka ce Abbas, duk alami ne, sanannen mutum ne, saboda haka al bai ƙara masa komai ba. Saboda haka ya ce ƙabilu al nakira, ƙabilu al mu'athira. Kun gane jama'a? Amma in ka ce rajulun da ar-rajulu, to wannan ma'arifa ta ƙara wa rajulu fita cewa an san waye ne mutumin. Saboda haka sai al mai tasiri take samun nakira ta sa ya zama ma'arifa. Kaman ka hum, hum damir ne, damiri ma'arifa ne. Bi ismul ishara, hadi, hadi, hadihi, hadi ilama al-khulfu bainakum ilama wa hadhi wa hadhi wa hadhi ad-dajjatu al-kubra alama. Hadi, ana ce hadi.
Kamar huna ana ce hina, hina fi lugha بعض العرب يقول هنا. ثم يقول البعض ثم. ثم da thumma suna da bambanci a ma'ana. Thumma hunaka wa idza ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Thumma guda huɗu ne ko? Guda huɗu ne. Fa aghraqna mada'in, saura ɗaya. Wani ya kawo ɗayan kuma. Ina larama? To haka ya ce maka wa Hinda, Hindu alami ne, suna ne na mace, alami ne, saboda haka ma'arifa ne. Wabni, haka duk abin da aka yi masa idafa ma'arifa ne. Ibni, ibnuhu, ibnuhum, duk abin da aka yi idafansa ma'arifa ne. Wal gulam, gulam shine ya samu al ta yi masa tasiri, kamar rajulu, al gulam, gulamun. In ka ce al gulamu, to yanzu ya zama ma'arifa. Al ta yi tasiri, ta mai da shi ma'arif fa ba'da an kana nakira. Wannan darasin da muka yi ya gabata. Sannan darasi da ya biyo baya, al'alam. Al'alam, alam ya ce maka al'alamu ismun ma'rifatun sumiya bihi shakhsun aw makanun aw hayawanun aw nabatun aw jamadun aw ayyu shay'in akhar. Duk abin da za a ce an ambaci abu sananne, to shine alam. Shine Dan Maliku ya ce ismun yu'ayyinu al-musamma mutlaqan alamuhu ka Ja'farin wa Khirniqa. Ismun yu'ayyinu al-musamma mutlaqa ka Ja'farin, ka Ja'farin wa madha? Ka Ja'farin, me gaban? Ka Ja'farin wa Khirniqa, Khirniqa wa qarnin wa adnin wa lahiqi wa sharraqamin wa hailatin wa washiqi. Wannan baitoci guda biyu na Dan Maliku ya faɗa maka alami dukkan su waɗannan. In ka ce ka Ja'farin, Ja'far sunan mutum ne, alami ne, ba ka buƙatar alu da lami kafin ya zama alami, kamar yanzu sananne. Khirniqa suna ne na sananniyar mawaƙiyar Larabawa, saboda haka duk wani suna da mutum ya shahara da shi aka kira sunan, to alami sunansa. Wata mata ce mawaƙiyar Larabawa, Khirniqa. Kun gane jama'a? Wa qaranin, qarnin, qarnin kuma nan kabila ce sananniya a Larabawa, shi ma alami, alami ne. Wa adanin, Adan shi kuma ismul makan, sunan wuri ne, kamar ka ce Yankari. Wa lahiqi, lahiqu sunan doki ne, alfaras doki, kowane doki da sunansa, saboda da Hausa ma akwai wanda suka yi Hausa sun san dawaki da sunayensu, sai dai sun manta. A ATC ma an yi ATC Gombe, sunayen dawaki da kayan shimfiɗar dawakin da kayan makera da kayan rini da kayan jima. Akwai littafi Labaru na da da na yanzu. Ka manta ko ba ku yi ba ku? A to, ka manta kenan, eh? To, ba ku yi kayan makera ba? Ka yi kayan makera? Me masa ba? Masa ba, wa ya san masa ba? Shikenan, eh? Yawwa, gudumar da dukkan ta ƙarfe ne, ba itace, kuma katuwa, sai za a buga babban ƙarfe ake nemo masa ba ko? To, haka abubuwan suke, ko ba haka ba? Sai ce wa sharraqamin, sharraqam, sharraqam sunan raƙumi ne, amma ka ce jamalu, akwai sharraqamu, akwai waye, akwai waye, ka faɗi alami kenan. Amma jamal kai haka, kamar ka ce al'insan, al'insan ba proper noun ba ne, sai ka zo ka rarraba a ƙarƙashinsa. Al'insanu, akwai Muhammadu, akwai Ibrahim, akwai, ko ba haka ba, akwai Aisha, akwai kaza, da ƙarƙashin mai insan. Hayawan, kamar da na faɗa nan, za ka samo hayawan da yawa a ƙarƙashin hayawan wannan guda ɗaya. Hailatun, hailatun suna akuya ne. Shatun, za ka kasa su iri-iri. In ka ce shatun, to baka faɗi sanannen abu ba, kamar ka ce insanu ne. To hailatun tana cikin awaki. Washiqun, washiqun sunan kare ne daga cikin karnuka. Saboda haka in ka ce alkalbu, to ƙasansa akwai sunaye da yawa na karnuka. Washiqu ɗaya ne daga cikin sunayen kare. Shi ɗan Maliku da ya zo sai ya kawo da misalin da bayanin gaba ɗaya. To kaga a nan ya faɗi sunayen mutane, ko ba haka ba? Ya faɗi wuri, ya faɗi raƙumi, ya faɗi kare, ya faɗi akuya, nau'insu. To wannan alam kenan. Kuma mun yi muku a cikin misalan, Aliyun fil hadiqati, alhadiqatu sanannen abu ne ko? Haka Aishatu, Aishatu ba ta jira sai ka sa mata alif da lam kafin ta zama sanannen abu, ko tana jira? As-sufunu baina Misra wa Urubba. Misra, Urubba sananne ne, alami ne, shi kaɗai ne a duniya. In ka ce Urubba, Europe, shi kenan guda ɗaya. Misra ita kaɗai ce. Uswan, Uswan kamar yadda muka faɗa jiha ce a ƙasar Misra. London shi ma haka, Ingiltara haka, Dumyabo, duk waɗannan sunaye ne alamai. To wannan shi ma mun yi wannan. Sai gaba darasin yau, ko akwai mai tambaya a cikin wannan muraja'a? Babu. Al-mu'arrafu bil alif wal lam, al-mu'arrafu bil alif wal lam. Tunda ma'arifa mun samu ma'arifa da lamiri kahum, mun samu ma'arifa da ismul ishara haza, Mun samu ma'arifa da ismul mausul allazi, mun samu ma'arifa da al ar-rajulu, kal gulam da ya kawo a can, kal gulami wallazi. Al gulam shine ma'arifa bil alifi wal lam. Saboda haka an ɗauke shi shi kadai ma'arifa bil alifi wal lam, zai ware mana ita ya mana bayani a kansa shi kadai, wanda yake zama ma'arifa in an sa masa alif da lam, wanda in ba alif da lam aka sa ba, ba zai zama ma'arifa ba. Ina fata an gane. Dama mun ce nakiratun qabilu al mu'athira aw waqi'un mawqi'a ma qad dhukira. To ya ce al ma'rifa al-ma'rifa bil alif bil alif wal lam. Al-ma'rifa bil alif wal lam. Saboda haka ya kawo mana a misalai yadda alif da lam yake tasiri a jikin suna na kira ya mai da shi ma'arifa. Gashi na a misalan. Ko al-mu'arraf ma ya faɗa shi kan al-mu'arrafu ko bil alif wal ma'rifa, bil alif wal lam. Al-mu'arrafu, bari mu yi shi kamar yadda yake. Bil alif wal lam. الكتاب في الخزانة. انكسر المصباح. فازت المدرسة في السباق. سقطت العجلة في النهر. وقعت الكرة في الحديقة. Shikenan. Idan muka duba alkitabu, ma'arifa ne da alif da lam. Idan da mun ce kitabun, wani littafi ne, amma alkitabu littafin, fil khizanati yana cikin drawer, makhzan. Al-makhzan ko al-khizana din shi ma sananne ne. Inkasara al-misbahu, inkasara al-misbahu, so da kashe da fashewa da karyewa su a gunsu duk ɗaya. Yanzu nan ƙwan lantarki ne ya fashe ko ƙwan fitila, sai aka ce inkasara al-misbahu, ƙwan lantarki ya fashe, ko ƙwai na fitilar ƙwai misali. Al-misbahu fi zujaja, wannan al-misbahu mu'arraf ne bil alif wal lam. Da zaka ce misbahun, wata irin fitila. Sau da innahu laqur'anun karimun, innahu laqur'anun karimun, wato wani irin abun karantawa ne mai girman daraja. Shi ya sai malamin zai ce ta'azimul li sha'anihi. Me yasa aka ce ba a ce innahu lal qur'anul karim ba? Saboda girmansa, ta'azimul li sha'anihi, sai innahu laqur'anun karimun. Gane? To fazatil madrasatu fi sibaqi. Al madrasatu shi ma mu'arraf ne bil alif wal lam. Makarantar ta yi nasara a tsere. Sananniyar makarantar nan ta yi nasara a tsere.
Tseren nan da aka sani ake yi, ba wani irin tsere ba, sanannen tseren nan. Saqabat al'ajalatu fi an-nahri. Ajala taya, taya ta fada ƙorama. Al'ajala sananniyan nan, fin nahari sananniyar ƙoraman nan. Waqa'at kura fil hadiqa, ƙwallo ya fada cikin gona, hadiqa lambu. Idan muka duba waɗannan duka za mu ga cewa waɗannan sunaye dukkansu suna da alif da lam. Ba dan alif da lamu ba da ba su zama ma'arifa ba. Ina fata an gane. To, wannan takaitaccen babi ne ko takaitacciyar ƙa'ida mai sauƙi, shi yasa ma ba ta kai su tsara ɗaya ba ita ƙa'idar. Idza dakhalat al-alif wal lam ala ismin nakiratin ja'alathu ma'rifa. Idza dakhalat al-alif wal lam ala ismin nakiratin ja'alathu ma'rifa. Idan alu da lanjaye suka shiga suna wanda babu alu da lanjaye na kira, to ta sanya, sun sanya ta ta zama ma'arifa, sanannen abu. Kawai shikenan. Kun gane jama'a? Darasi na gaba, ad-damir. Ad-damir a'rifu al-ma'arif. Lamiri wato wakilin suna. Muhammadu ya zo, da ya zo, kaga da ya zo ɗin ai Muhammadu ne har yanzu, amma ya ban faɗe shi ba. Muhammadu ya zo, da ya zo sai ya karɓi kayan da aka aiko shi ya karɓa, da ya karɓa sai ya koma. Idan baka sawo lamirai da na fili da na ɓoye ba, ka dinga maimaita sunan Muhammadu kenan. To idan kana ta maimaita suna a inda lamiri zai iya wadatarwa, ka zama ka yi gwaranci. Kuna ganewa jama'a? To sai ake sa lamirai su tsaya a matsayin suna a madadin a ta maimaita suna. To shi lamiri kuma, kamar yadda za mu gani a gaba can insha Allah ta'ala, yana komawa kan mafi kusan abin da aka ambata. Idan sau da yawa za ka ga ana ta rigima tsakanin malamai, wannan lamirin na waye? Ko musamman tafsiri kuna gani, wannan lamirin na waye? Wace in an sa shi lamirin ga abu kaza, to masala za ta canja. Afwan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Na'am. Lafiya kalau, sai alkhairi. To saboda haka bama'ir, akwai lamirin mai magana shi kadai, ana. Akwai lamirin mai magana tare da wasu, nahnu. Sau da yawa mai mu'azzimu nafsahu, mu'azzimu nafsahu zai iya cewa nahnu. Nahnu al-kiramu fala hayyun yu'adiluna.
Minnal muluku wa fina tunsabul bi'u. Wani yana fakhru, ya ce nahnu muluku fala hayyun yu'adiluna. Mu ne sarakuna, babu rayayye a duniyan nan da zai yi kama da mu, yu'adiluna. Minnal muluku, a cikin mu sarakuna suke, wa fina tunsabul bi'u, kuma duk wurin ibada gare mu ake danganta shi. Wannan fakhiru ne yasa ya ce nahnu. Allah subhanahu wata'ala yana cewa nahnu khalaqna kum duka gashi nan. To saboda Allah subhanahu wata'ala ya nuna ƙarfin iko, ba shi ba irin na mutum ba, ya ce nahnu. Idan a wurin bauta ne baya cewa nahnu, don kar ma wani ya rude ya ce Allahn su da yawa ne ake bautawa. Duk abin wa iyaya farhabun wa iyaya fattaqun, duk abin da ya shafi bauta to baya kawo lamiri na mutum biyu ko sama da haka. Amma nuna halitta iko zai ce nahnu narzuquhum da sauransu. Kun gane jama'a? Sannan akwai lamiri na ga'ib huwa, akwai lamiri na ga'iba hiya, akwai lamiri na abokin magana anta. To damirai sun kasu kashi biyu a dunkulensu. Akwai lamirai da suke kullum fi mahallin nasabi, kullum fi mahalli. Akwai lamirai kullum fi mahallin rafi'i. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka, iyyakuma, iyyakum, iyyaha, iyyahunna, duk wannan fi mahallin nasabi ne. Iyyaka na ai na'budu iyyaka, iyyaka maf'ulun bihi ne, ko da ka fi mahallin nasabi. Wa iyaya farhabun, farhabun iyaya maf'ulun bihi ne, farhabun iyaya. Kun gane jama'a? Waɗannan insha Allah ta'ala za mu ƙara wannan ƙa'ida yanzu ko rana ta yau. To dai mun yi matashiya, ku iya dubawa da yake na gane ɗin ba. To akwai mai tambaya? To akwai mai tambaya? Na'am, kana da littafi ko? Kai na littafin ka nace ka to da shi. Na'am, ci gaba malam. Eh, fi mahallin rafi, fi mahallin nasabi. Rafi huwa, qala huwa, huwa me fa'ilun ko ba lamiri ba ne? Huwa damirun munfasilun. Ha, ko ba haka ba ne? Muhammadu huwa alladhi jaa. A gane? So ga sunan dai a littafin, duk suna na rubuce. To waɗannan iya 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 kaza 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 duk fi muhallin nasabi, waɗannan kuma su kuma duk fi muhalli rafi'i. Ba za a yi musun cewa wani zai wataran wani zai iya zuwa ya saba ka'ida ba, kamar yadda muka sani su Larabawa a ka'ida idan an samu balaraban ƙauye ya taɓa faɗan abu, to ba za ka ce babu ba. Ka gane? Sai ka ce akwai, an faɗa, an kada sumi'a min al-arab kaza, an taɓa ji sun ce kaza. To sun taɓa jin, an taɓa ji sun faɗan na hujja ce. Kamar yadda muka yi muku da su asma'u sitta da muka ce muku sun zo babu wau fi mahallin raf'i, kun san turfa'u bil wawi ko?
To zai zo fi mahallin rafa'in ko ba wau. Abuhu. Ja'a abuhu. Kaga ya ja'a abuhu ne. To tunda an taba ji Balarabe ya faɗa bi abihi bi abihi iqtada adiyun fil karam wa man yushabih abahu abahu fama zalam. A ce wa man yushabih abahu, abahu, wa man yushabih abahu fama zalam. Wanda ya kama da babansa bai yi zalunci ba, amma in baban ba zalimi ba ne ko fama zalam. Na'am. To tambaya.
Satin da ya gabata. Kamar ayu shayin haka nan shine kamar ana nufin kamar nasiha, magana.
Abin da ba a gani ma ji ya shiga aiki, walƙiya ko abin da ba shi da jiki, iska.
Abin da ya ba a iya kama shi da hannu a taɓa.
Eh, suna ciki, shi ma iya ciki. Yau ayi shayin aka walƙiya, iska, eh, ƙarya, gaskiya, amana, ba za ka kama su ka riƙe ba. Zaci suna ne kawai. Na'am, a can ba mai tambaya.
Allah ya saka.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.